Ya samu yarinya 'yar garin na ya mata ciki ta aifi. Me suna yarinya?
Jamima.
Jamima. Suna yaron fa?
Yunana.
Ya samu wata yarinya sunanta Jamima, ya mata ciki ta haifi wani yaro, sunan yaron Yunana. Yanzu haka da nake muku maganan, yaron yana cikin garin nan, za a kira yaron ma, za mu ga yaron, za mu abu nan. So abin da ya yawa, alhamdulillah, yau Allah a cikin ikon shi gani a cikin wannan gari mai albarka na, me sunan garin? Gani a cikin garin Tsagu. Wannan gari da kuke gani, wannan garin ne Fasto Mamman Mamman, wanda aka fi sani da Muhammad Muhammad Bishara Dole. Na kira sunan ne saboda mutane su san da waye nake, Muhammad Muhammad Bishara Dole. Wannan garin ya zauna a garin nan, yana tare da su a matsayin shi na musulmi, suna sallah tare, suna komai, suka ce kullum da carbi a wuyan shi. Asali ɗan ɗariƙa ne ko? Ɗan faira, ɗan ɗariƙa ne a nan, ashe asalin shi ma matsiyaci ɗan faira ne tun kai kuma addinin Christianity. So daga nan ya zille ya zame ya shiga addinin Christianity. Abin da ya sa nake bidiyon nan, mun sha faɗa, mun sha gaya wa mutane wa'annan mutane asalin su kwarata ne, danne 'ya'yan mutane suke a church. Ta yaka kamar muna musu kazafi ne. Nan garin da kuke gani, shi wannan Mamman Mamman ya samu yarinya 'yar garin na ya mata ciki ta aifi. Me suna yarinya?
Jamima.
Jamima. Suna yaron fa?
Yunana.
Ya samu wata yarinya sunanta Jamima, ya mata ciki ta haifi wani yaro, sunan yaron Yunana. Yanzu haka da nake muku maganan, yaron yana cikin garin nan, za a kira yaron ma, za mu ga yaron, za mu abu nan. So abin da ya sa muke irin wannan bidiyon ba don wani abu ba, wallahi tallahi na faɗa, inda a ce wani daga cikin Kiristoci ko daga cikin fastoci, a misali kamar Pastor Umar Yusuf ko Pastor Benjamin, a ce wani ne irin wannan abun, wallahi ko na sani ba zan faɗa in sa a social media ba, zan taɓa faɗa ba. Amma shi wannan matsiyaci wanda ba wanda ke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi, wannan fasto Mamman Mamman, duk wani abun da muka sani na tozarci a game da shi, wallahi tallahi mun gaya wa duniya. Kwanaki muka yi hira da wani dan uwansa, wani dan uwansa ya kira mu a waya, ya gaya mana irin ta'addancin da ya, asalin shi barawo ne, ya yi sata, ya duk irin ta'addancin da ya a can Nijar kan yi, dalilin da ya sa ya gudo Najeriya aka gaya mana. Sannan yanzu aka ƙauyen nan da muke, wannan ƙauyen nan ne ƙauyen da Pastor Umar Yusuf ya zo ya tara wa'yansu, ya zo ya yaudare su. Nan ƙauyen gari ne wanda akwai musulmai akwai kiristoci. So sannan bayan na zo ake cewa bari a kira mini wani yaro, wanda yaron ya dan girma, wanda shi wannan Pastor Mamman Mamman Bishara Dole shine wanda uwarsa ciki ta haife shi, dan shi ne kuma dan shege ne. Yanzu wannan shine zai guiding ɗinka to the right way. Wannan shine wanda kake bi kuma kake tsinanin zaka bi shi zaka samu aljanna ta ƙarƙashin wannan, wanda babu wani irin kalan ta'addanci wanda ba a zarge shi a rayuwar shi ba. An zarge shi da sata, an zarge shi da waye waye da sauransu. Shi za ga na wannan wuri da ya buɗe da sunan ajiye sabbin musulunta, kwanaki wata mata ta ce mana, wallahi ta ce kidnapping ɗin ɗanta aka je auren. Saboda haka wannan maganan da nake faɗa na Fasto Mamman Mamman, in ya ce ƙarya ne, kai maganan kotu. In ya isa, in wannan maganan nan faɗa kan shi ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kai ta kotu idan ka isa. Wannan maganan nan faɗa in ƙarya ne, ba kai wata ciki a garin nan, yanzu haka kuna da ɗa tare da ita ba. Ni Adamu Asha ka kai ni kotu. Ba mu faɗi wannan yaron yanzu haka ma yana nan yana kiwon shanu ko? Yanzu haka yaron yana kiwon shanu. Ba na so in saka bidiyon yan garin in yi involving ɗinsu ko wani abu da sauran, saboda yana ɗaya garin kuma yana zo. Amma dai shi ma yaron ba za mu sa bidiyon shi ba, kar mu tozarta yaron. Amma dai wannan shine irin abubuwan da suke faruwa. Banda danne ƴaƴan mutane da zinace zinace, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abun da suke. Amma kana ji kwanaki yayi hira da wata yarinya, ya ce wai ni da Baban Chinedu mu muka musuntar da ita, muka ajiye ta a gidan wani malami. Dan malamin ne fa aka ce ta zauna a gidan wani malami, dan malamin fa ya mata ciki, ba wai mu ba. Amma yi hira da yarinya ya sa mata magana a bakinta, ta ce Adamu Ashakar Baban Chinedu sun mata ciki, kuma ba mu taba ganin yarinya a rayuwar mu ba. So ni yanzu gashi da'awa ta kawo mu wani gari, kai wa wata yarinya ciki, sannan kuma ga ɗanka wanda kuka haifa ɗan shege, kai da yarinyan yana nan garin. So wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka duk wanda ya gama iskancin shi, ya gama satan shi da ta'addancin shi, kawai he koma addinin Christianity, kawai he ga ya koma fasto. He ka rasa mutum yaushe ma je. Wannan shine kuma bambanci addinin musulunci da addinin. Yanzu zaka tuba daga Kirista ka dawo musulunci yau, kawai gobe ka koma malami, har ka zo kana jan sallah, kana zuwa wa'azi da sauransu.
Ba inda ake wannan shirmen ya addinin Christianity. Kawai mutum ya koma Kirista yau saboda kawai suna ga haushi musulmi ne ya zama Kirista, kawai ya gaji an ce maka wai wannan mamman wai yana da cikin manyan fastocin da ake ji da su a arewa. Shi yasa kansu ba kuma jahilai ne, ba san Bible ba. Shi yasa duk da'awansu sai dai su karanta ayoyin Qur'ani da hadisai, ayoyin ma ba su iya karanta daidai ba, wanda suka koya tun suna musulunci, saboda suka shiga Christianity ba abin da suka sani, wanda ke pastorship amma su. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka Allah ya kiyaye ko kuma Kiristoci ya kamata idon ku ya buɗe a game da irin wayannan. Kowane